Samun cimma matsaya al'amari ne wanda yake faruwa tsakanin al'umma gwargwadon yadda kowa ya fahimci al'amari da kuma irin zurfin hankali. Musulmai ba su samun buwaya da ɗaukaka sai sun haɗa ƙarfinsu wuri guda, sun daidaita ainihin kalmansu, su haɗa zukatansu wuri guda, su nisanci dukkanin abin da zai jawo musu zamewa ko kuma talalabiya. Hakika saɓani na hankali in an samu, bai kamata zukata su saba ba. Yaya za mu riƙa yin saɓani tsakaninmu alhali Allah ya haɗa al'umman nan wuri guda, wadda bai haɗa wata al'umma wuri guda kamar yadda ya haɗa al'umma Annabi Muhammad wuri guda ba? Abin bautanmu dai guda ne, shine Allah. Annabinmu guda ne, shine Annabi Muhammad. Addininmu guda ne, shine Musulunci. Littafinmu guda ne, shine Alkur'ani. Saboda haka me ya rage illa iyaka mu haɗu akan zuciyar mutum guda? Sabani ya faru hatta tsakanin mafificin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma duk da haka ba a samu ƙaurace wa juna da cin mutuncin juna da aika wa juna zagi da ɓatanci ba. Haka an samu saɓani tsakanin kalifofin Annabi sallallahu alaihi wa sallama shiryayyu. Bayan Abubakar ya ɗauki matsaya akan cewa zai yaƙi dukkanin wadda ya hana zakka bayan rasuwan manzon Allah, ya dogara da ayan da Allah ya ce ka riƙa daga dukiyoyinsu zakka, da wannan za ka tsarkake su ka kuma wanke su ka yi musu addu'a. Lallai addu'ar manzon Allah ƙarin nutsuwa ne ga wadda ya dace da samun addu'ar Annabi. Umar, Allah ya yarda da shi, yake cewa ni na ɗauki matsaya na cewa zan yaƙi duk mutumin da ya hana zakka, ya yi dogaro da dalilin cewa Annabi ne kaɗai Allah ya masa umarni ya karɓi zakka, tunda yau babu annabi a duniya, ba dole ba ne mutum ya ba da zakkansa. Sayyidina Umar ya zo ya samu Sayyidina Abubakar: me yasa za ka riƙa yaƙan mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an umarce ni in yaƙi mutane har sai sun ce ba abin bautawa da gaskiya sai Allah? In sun faɗi wannan, sun kiyaye jininsu da dukiyoyinsu, binciken ayyukansu yana ga Allah. Abubakar ya ce na rantse da Allah, wallahi tallahi sai na yaƙi mutumin da ya raba tsakanin sallah da zakka, domin zakka haƙƙi ne na dukiya. Da za su hana ni ɗan ƙaramar akuya wadda suke koro wa Annabi a matsayin zakka lokacin yana raye, to zan yaƙe su akan hana ni wannan abin da suka saba kawo wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umar ya ce na rantse da Allah, sai na ga cewa Abubakar Allah ya buɗe ƙirjinsa, ya fahimci wannan matsaya da ya ɗauka daidai ne, na tabbatar da cewa yana kan gaskiya. Bai koma gefe yana gunaguni ba, bai ci mutuncin Sayyidina Abubakar ba, bai zage shi ba, bai tara jama'a ya ce a yi masa tawaye ba. Sabani ya faru tsakanin annabawa, Annabi Musa da Annabi Adam alaihi salam. Wata rana Annabi Musa ya ce kai babanmu ne Annabi Adam, ka sa mu cikin wahala, ka fidda mu daga cikin aljanna. Annabi Adam ya ce wa Annabi Musa, Allah ya zaɓe ka cikin annabawa duk gaba ɗaya, ba wadda Allah ya yi magana da shi babu shamaki sai kai. Allah ya rubuta maka ma'ana littafin Attaura da hannunsa. Yanzu za ka zarge ni akan al'amarin da Allah ya riga ya hukunta tun kafin ya halicce ni da shekara 40? Da wannan Annabi Musa ya rufe, da wannan Annabi Adam ya rufe bakin Annabi Musa alaihi salam. Wannan saɓani ne. Mala'iku haka ya faru tsakaninsu. Lokacin da aka samu mutumin da ya kashe rayuka 99, ya je yana neman akwai tuba, aka ce masa a a a a, wannan laifi naka ya girma. Wanda ya gaya masa cewa laifin ya girma babu tuba, sai ya ƙara da shi ya zamo na 100. Daga ƙarshe ya sake tambaya cewa zai iya tuba, sai aka ce eh, ya bar wannan gari, ya je akwai wani bawa na gari, ya je ya ji daga wurinsa. Akan hanyarsa sai Allah ya karɓi rayuwansa. Sai aka samu saɓani tsakanin mala'iku. Waɗannan suna cewa gawanmu ne, mala'ikun rahama, mala'ikun azaba suna cewa gawansu ne. Wannan saɓani ne. Sabani har ila yau ya auku da sahabban manzon Allah a wurare da dama. Bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin sahabbai akwai wanda suke cewa ba su yadda a ce Annabi ya rasu ba.
Duk wanda ya faɗi wannan, musamman Umar, ya ce zan raba shi da rayuwa. Abubakar ya ce, Umar, kai shiru, me yake damunka? Ƙarshe dai da Abubakar ya zo ya ce wadda yake bauta wa Annabi Muhammadu, to yau Annabi Muhammadu ya bar duniya. Duk wanda yake bautan Allah, Allah rayayye ne, baya mutuwa. Sai na Abubakar ya karanta wannan aya ta cikin Suratu Ali Imran, aya 144. Annabi Muhammadu ba kowa ba ne illa iyaka manzo. Kafin a yi shi manzo, an yi manzannin da suka gabace shi. Yau dan an wayi gari ya kwanta dama ko an kashe shi, sai ku ce za ku kafirta. To duk wanda ya koma kafirci bayan rasuwan Annabi, to bai cutan Allah da komai, da sannu kuma Allah zai yi sakayya wa masu gode masa. Da wannan jayayya sai Sayyidina Umar ya miƙa wuya, ya haƙura, ya zo ya sumbaci manzon Allah, ya yi kuka. Wannan yake nuna ana samun saɓani. Dalilin jawo hankalin 'yan uwa, musamman maluma, na samun damuwa da rudani, musamman akan wannan hidima na nuna wa gwamnati bacin rai akan kuncin rayuwa, aka wayi gari wadda suka fahimci cewa a fita a nuna wannan, dan ba za mu kira shi da sunan da kowa yake kiran shi ba, sai ya zama akwai cin mutunci tsakanin ɓangarorin guda biyu. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kullum malami ana tunanin wakilin Annabi ne, duk abin da zai fito a bakinsa ya zama alkhairi ne. In baka goyon baya, to kar ka ci mutuncin mai goyon baya, shi yana da dalilansa. Haka wanda yake ganin baya goyon baya a irin nashi dalilan, wayannan mutanen maganan Allah da maganan Annabi baya musu amfani. Akwai harsunan da suke fahimta, wadda yake kuma mujarrab, wadda ya fahimci cewa shi ta wannan hanyar ne zai gwada bacin ransa, ka bar shi ya je yayi. Ku kuma jami'an tsaro, muna kira gare ku, kar ku ci mutuncin junanku, kar a haɗa ku faɗa da 'yan uwanku. Amma an samu mai laifi, ba laifi ba ne a hukunta shi. Wanda ya kashe ba laifi ba ne a kashe shi. Wanda ya kona kayan wani ba laifi ba ne a kama shi a hukunta shi. Amma abin da muke kira, gwara kawunan malamai da almajirai, mu mu riƙa zagin junanmu akan abin da mai sauƙi ne mu fahimce shi. Kai ba annabi ba ne, kai ba mala'ika ba ne, babu malamin da zai ce Allah ya turo ma al'ummar Najeriya shi, sai dai gwargwadon abin da ya fahimta na ayoyi da hadisai ya dogara gare shi ya zama hujja. Wanda kuma ya fahimce ka sabanin haka, bai kamata ka ci mutuncinsa ba. Kuma dama haɗuwa akan irin waɗannan matsaloli a yi magana da murya guda ba zai yiwu ba. Yadda wani ya fahimta ba dole wani ya fahimci abin haka ba. Kuma wannan daular da ake maganan cewa a nuna bacin ran irin halin da ake ciki, wai daular musulunci ne? Tambayar kenan. In ka ce haramun ne a yi wa daular musulunci, to wannan ba daular musulunci ba ne, sunanta daular demokradiyya, kuma su suka ba da dama a yi haka. To don girman Allah mu riƙa yi wa junanmu adalci, mu daina cin mutuncin junanmu. Kaɗan daga cikin misalai ne muka karanto, haka ya faru cikin annabawa, cikin mala'iku, cikin sahabban manzon Allah. Amma an samu wani gefe ya ci mutuncin wani gefe, hadda zagi, hadda sifanta shi da kalmomin da bai dace ba. In abin ya gushe, ka kaddara an yi nasara ko ba a yi nasara ba, da wani fuska zai kalle ka? Bai kamata mu riƙa yi wa junanmu irin haka ba. Ina kira gare mu almajirai, don girman Allah, abinda kowa ya fahimta in yana da dalili akai ya je wajen Allah ya kare kansa. Amma ka ci mutuncin junanka, zagi, cin mutunci, amfani da social media a yi ta yin abubuwan da bai dace ba, zargi da allegations iri-iri akan abin da mutum bai da dalili. Duk mutumin da ya tsaya a gaban Allah ya faɗi abu a nan duniya, wallahi sai ya tsaya a gaban Allah ya amsa tambayoyi. Allah ya ce waqifuhum innahum mas'ulun, ku tsaida su, za a bincike su. Don girman Allah ya riƙa fitowa a bakin mu alkhairi da kuma zata wa junan mu alkhairi. Sai abin da ya bayyana gare ka karara kana da dalili, to wannan babu laifi ka rinjayar da abin da kake ganin shine zaka tafi akai. Amma mu riƙa zagin junanmu, muna cin mutuncin junanmu, kuma har a riƙa faɗin maganganu na tozarci, wannan ba daidai ba ne. Muna kira ga dukkanin almajirai, don girman Allah, in dai wannan abin wa Allah muke yi wa, kamar yadda Alkur'ani ya haɗa mu, Annabi Muhammadu ya haɗa mu, alƙiblan mu guda, sallolin nan duka iri guda muke yi, in dai mun yarda mu musulmai ne, me yasa za mu riƙa cin mutuncin junanmu? Daga ƙarshe, duk kiraye-kirayen da aka yi wa gwamnati ku dawo da subsidy, tun farkon tashi mun gaya muku wannan magana, ba ku ji ba. Kuna ganin kaman wayanku shine zai sa abubuwa su canza, alhali kuma kullum abubuwa daɗa lalacewa suke yi. To alhamdulillah, an samu tawagan malamai sun je sun gaya musu, Kuma mun ji bayanan da suka yi. An yi hira da ɗaya daga cikinsu, ba zan kama suna ba, a BBC da safen yau ɗin nan. Ɗaya kuma na ga bidiyonsa, ya ce ga daga mun gaya masa cewa ya dawo da subsidy don rayuwa ya yi sauƙi wa talaka a ƙasar nan, don da aka cire ɗin ba mu ga alfanunsa ba. Kuma babban turjiyan yana ga gwamnoni ta wani gefe, kuɗaɗen nan su ake ba su, amma ya rage talauci a jihohinsu? Bai rage ba. Ku ji tsoron Allah. Kuma mu da ake mulka ba mu da dama mu ce wannan mulkin akwai kuskure. Wannan shine gaskiyar magana. To kuma ga kuskuren muka ce a gyara, a hakan ma laifi ne? To jami'an tsaro, don girman Allah, kar a haɗa ku faɗa da 'yan uwanku. Duk mutumin da ka je ka ci mutuncinsa wai akan kare gwamnati, akan kare muradun gwamnati, to ka sani shari'ar ba za ta ƙare a nan ba, za a sake tsayuwa a gaban Allah. Wannan muna kira gare ku da babban murya, ku fahimci yadda al'amarin yake. Ku kuma duk wanda zai fita ya nuna damuwarsa, banda kone-kone, banda zage-zage, banda lalata dukkanin abin da aka san cewa mallaka ne na hukuma ko mallaka na ɗaiɗaikun mutane. Wannan shine kiran mu ga dukkanin wanda yake da fahimtocin nan guda biyu. An samu saɓani, kowa ya ja daga, wannan yana fahimtar cewa a fita, wannan yana fahimtar kar a fita, kowa yana da dalili. Amma mu babu cin mutunci, babu cin mutunci. Da fatan sako ya isa kunnan wanda ya kamata ya ji, Allah kuma ya baku ikon gyarawa. Amma tun yunkurin farko da kun fito kamar yadda kuka fito kuka ce kun cire, kuka ce kun dawo da shi, a yi haƙuri, kuma dukkanin koke-koke za mu saurara na al'umma, da ba kai ga haka ba. Wannan shine kiran mu gare ku. Allah Ubangiji ka zaunar da mu lafiya. Ba ma fatar ƙasar mu ta lalace kamar yadda fituntunu ya shiga sauran ƙasashe. Wannan ba ma fata wallahi. Najeriya ƙasar mu ce, in ta samu damuwa mu muka samu damuwa, sai dai mu riƙa yawo a ƙasashen makwabta a matsayin 'yan gudun hijira. Babu abin bakin ciki da takaici mutum ya bar gidansa ya je gidan wani yana raɓe-raɓe. Allah ka zaunar da mu lafiya. Wayannan mutane kuma in masu gyarawa ne, Allah ka ba su iko su gyara. In kuma ba masu gyarawa ba ne, Allah ka yi mana maganin su ya Allah. Alkur'ani ya gaya mana yadda ka durƙusar da dauloli iri-iri. Allah ya ce fatilka buyutuhum khawiyatun. Duk wannan Allah yana ba da labari ire-iren gidajen wayannan azzalumai wadda suka yi mulkin mallaka, mulkin kama kashe, mulkin mulaka'u, mulkin rashin jin shawari, a kan kane shugaba, a hana mutanen kirki su zo jikin shi don ba shi shawari. Ba komai ya jawo wa gwamnatin damuwa ba ai sai mutanen banzan da ke kewaye da ainihin wanda yake jan ragaman ƙasan. Kullum akwai damuwa, a ana zaune lafiya don kar kujeransa ya tabu. Ba su da tsoron Allah. Ba a mungun sarki sai mungun bafade. Inda suna gaya masa gaskiya, wallahi za a samu canji da yawa. To amma sun hana. Wannan wadda ta yi ministan kuɗi, Ngozi, ta yi wata magana, kowa ya ga maganganunta. Take cewa ta yi mamaki a ƙasan da ake cewa an cire subsidy, ana tunanin misali a samu sauƙin rayuwa da haɓakan tattalin arziki, sai aka wayi gari bashin ƙasan ne kuma yake ƙara hauhawa. Wani irin al'umma ne wannan? Ina za ku je? Wannan a matsayinta na ƙwararriya a sanin tattalin arziki, kuma dole ka sara mata, don karatu kana iya karɓan shi a hannun wadda ko ma yaya yake, don ilimi ba ƙarya ba ne, kamar yadda annabinmu ya gaya mana, ana iya karɓan gaskiya hatta a hannun shaidan. To ita ƙwararriya ne a wannan layi. Kun yi ƙaryan cewa kun ciyo bashi za ku zuba a matatan Dangote kashi 20 cikin 100, sai aka wayi gari kashi 7 ne, amma kuɗin da kuka ciyo bashin an cinye. Ina kuɗin yake? Duk wannan kar al'umma ta nuna damuwanta. Shi kuma da kuke masa tarnaki da 'yan ƙasarsa su samu sauƙin rayuwa a bisa ga abin da ya bayyana gare mu, bisa kyautata masa zato, me ya laifinsa? To wannan ita ce al'ummar da muke rayuwa ciki. Kuma wai kar ka fito ka ce a gyara, sai a ce kai dan adawa ne. Ba ruwanmu da fati, jam'iyyar mu addinin Musulunci, shugaban fatin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In kun ji kun gyara, ya rage naku. In ba ku gyara ba, duk wani yunkurin da zai kawo canji, Allah ka tabbatar da shi. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.